Ga wasu muhimman matakai guda 10 domin kariyar kanmu. Ku kasance da sanin me yake kewayenku a koda yaushe, musamman a wuraren cunkoso. Ku guji karkatar da hankali zuwa yawan yin amfani da waya, musamman a wuraren cunkoso. Ku tabbatar kun kulle ƙofofi da tagogin gida da daddare ko kuma lokacin da ƙafa ta ɗauke. Ku yi amfani da mukullai masu dama gurin rufe ƙofofinku. Idan da hali, a sa fitilun gano motsi a waje, wato motion sensors. Ku guji ba da muhimman bayanan lambobin sirri na banki ko na waya ga waɗanda ba a sani ba. Idan hakan ta kama, mutum ya je bankin ƙafa da ƙafa. Yi hattara a social media, iyakance keɓaɓɓun bayananka, tsare-tsaren balaguro da za a yi ko kuma gari ko unguwar da ake da zama. Ku shiga privacy setting domin ku taƙaice masu gani. Ku koyi matakai da dabarun kare kai a gurin masana, ko yin amfani da kayan kariyar kai idan hakan bai zama laifi a yankinku ba. Ku yawaita ajiye lambobin gaggawa a wayarku, wato emergency contact. Sannan ku tabbatar ana samun cikin sauƙi idan buƙatar hakan ta tashi. Sanar da wani amintaccenka wuraren da kake yawan zuwa mu'amaloli. Ku tabbatar kun shiga mota a sahihan tashoshi yayin balaguro, musamman da daddare. Sannan ku tabbatar kuna lura da lafiyar ababen hawanku kafin ku hau. Ku yi amfani da jakunkuna ko wallet masu wuyar buɗewa ga mai sata. Sannan ku guji nuna abubuwa masu tsada a bainar jama'a. Ku lura da kanku, da zarar kun ji wani yanayi na ba ku yarda da gurin ko mutanen da suke gurin ba, yana da kyau ku gaggauta barin gurin. Ku kasance kullum cikin shirin abin da ba ku yi zato ba, kamar sanin hanyoyin fita yayin shiga wuraren cunkoson jama'a. A ƙarshe dai, kyakkyawar ɗabi'a da wayar da kan jama'a su ne mabuɗin samun tsaro ga al'umma. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta ETN, wato Express Television Network.